Dan tabbatarwa. Anzalna fi'il madi mabniun ala al-fath liittisalihi bina. Anzalna na ضمير مبني على السكون في محل رفع فاعل، في محل رفع فاعل. إليك جار ومجرور. In kai abu da kuma ce ila harfu jar mabni ala sukuni, ka damirun mabni ala fatahi fi mahalli jarri, fi mahalli jar. Ayatin maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-kasratu li'annahu mulhaqun bi jam'i muannath salim. Bayyinatin shi kuma na'atun lahu, na'atun mansubun ala al-fatahi wa alamatu fatahi shi ma al-kasratu. Wa ma yakfuru biha, waw harfu ataf, ma nafiya, yakfuru fi'lun mudari' marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-damma, ba harfu jarr, biha ضمير مبني على السكون في محل جر. إلا حرف حصر، الفاسقون فاعل مرفوع وعلامة رفعه الواو لأنه جمع مذكر سالم. أو كلما عاهدوا، أو الهمزة حرف استفهام، واو عاطفة، كلما wato a zarfu zaman mabni ala sukun, ahadu fi'il madi mabni ala dhammi liittisali bi wawi jama'a, wal fa'ilu mustatir taqdiruhu shine wawu jama'a. Ahadan, ahadan ko kai i'rabun sa maf'ulun bihi athani, ko kai i'rabun sa maf'ulun mutlaq, ay kullama ahadu Allah ahadan. To Allah maf'ulun awwal mahdhuf, ay duk sanda suke wa Allah alƙawari, alƙawari. To Allah maf'ulun bihi al-awwal, ahadan maf'ulun bihi athani mansubun wa alamatu nasbihi al-fathah. Ko ka ce ahadu ahadan, ka ce ahadan maf'ulun mutlaq mansubun wa alamatu nasbihi. Nabadhahu fi'il madi mabni ala sukun, mabni ala al-fath. Nabadhahu fariqun minhum, al-ha'u fi mahalli, al-ha'u wato damirun mabni ala sukun fi mabni ala dhammi fi mahalli nasb maf'ulun bihi. Fariqun fa'ilun marfu'un bid damma. Minhum bal aktharuhum la yu'minun. Aw kullama ahadu ahadan, duk lokacin da waɗannan Yahudawa suka kulla wani alƙawari, nabadhahu fariqun minhum, wasu jama'a daga cikin su sai su watsi da wani alƙawari, su warware wani alƙawari. Haka shi. Kaga wannan me ake nunawa? Ashe mutane a zo a kulla alƙawari da kai, ka zo ka warware wannan alƙawari, wannan ba daidai ba ne. Allah ya ce, na aya fasara ko? Wala qad anzalna ilayka ayatin bayyinat. Haƙiƙa mun saukar da ayoyi bayyanannu zuwa gare ka ya Rasulullah. Su ne ayoyi da suke nuni, suke tabbatar da annabtakan nan taka, suke shelantar da manzancin nan naka. Wa ma yakfuru biha, ba kowa da yake kafircewa da waɗannan ayoyi ba, illa al-fasiquna, sai mutane masu fita daga biyayya ga Allah, masu fanɗarewa gaskiya, su ne fasikai, su ne Yahudawa. Aw kullama ahadu ahadan, a duk lokacin da suka kulla wani, yanzu yayi daidai a ce duk sanda suka kulla wani alƙawari, duk sanda aka kulla wani alƙawari da su, nabazahu fariqun minhum, sai a samu wasu da wasu ɓangare daga cikin Yahudawa sai su warware wannan alƙawari. Haka halin su yake. Ga shi muna gani yanzu. Tun yaushe ake alƙawari da Gaza, ai alƙawarin zaman lafiya, alƙawarin, amma sai su warware. Nabazahu fariqun minhum. Allah ce bal aktharuhum, ba haka nan ba, aktharuhum, mafiya yawansu, la yu'minuna, ba sa yin imani. Ma'ana ba sa imani da Attaura, imani na gaskiya. Faɗa kawai suke ta cewa su suna bin Annabi Musa kuma littafin su Attaura ne, amma ba sa imani na gaskiya. Da suna imani na gaskiya, da ba su ɗabi'antu da wannan ɗabi'o'i ba, da ba su yi irin wannan abin da ake ambatawa ba.
Musamman wato kafircewa da manzancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walamma ja'ahum rasulun min indillah, yayin da wani babban manzo ya zo musu min indillah, daga wajen Allah. Ja'ahum rasulun, yayin da wani manzo ya zo musu daga wajen Allah, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Musaddiqun lima ma'ahum, mai gaskatawa ga abin da yake tare da su. Ya zo yana gaskata abin da yake tare da su. Me yake tare da su? A Taura da manzo Allah ya ce a Tauran nan littafi ne su kai daga wajen Allah. A Tauran nan wanda ya zo da ita Annabi Musa Rasulullahi. A Tauran nan ta zo da wasu bayanai wanda suke sun yi daidai da Alkur'ani a cikin usulul dini, wajen kaɗaita Allah da imani da manzannin Allah da imani da mala'iku da imani da ranar tashin alkiyama da imani da kaddara, dukkanin abin da yake na aqida da tauhidi. To yanda yake wannan Alkur'ani yana gaskata abin da Attaura ta zo da shi, shine mulma ma'ahu. Amma nabaza fariqun min alladhina utul kitaba kitabahu, wasu ɓangare daga ma'abuta littafi sai suka yi watsi da littafin Allah, shine suka yi watsi da Attaura ɗin wara a zuhurihim, a can suka wurgide ta a bisa bayansu, suka yi wurgide ta a bayansu. In an ce wara a zuhurihim, ma'ana suka kau da kai gare ta, shine ma'ana suka yi wurgi, suka mai da ita bayansu. Ka san duk abin da yake bayanka, duk abin da ka jefa shi bayanka, ai ka wurgi da shi, ba ka sauraron su. To suka yi watsi da littafin Allah a bayan bayan nan nasu, yadda suka yi inkarin manzancin manzon Allah. Sakamakon wannan watsi da suka yi littafin Allah ɗin nan, shikenan kuma sai suka samu wani a maimakon littafin Allah, shine sai suka dinga mun tsafe-tsafe. Wannan shine karatun na gobe. Allah ce ka annahum la ya'lamuna, kai ka ce ba su sani ba abin da suke aikata, kamar san ba sani ba, na sun sani. Kai ka ce kamar ba san manzon Allah ba, sun san shi. Kai ka ce ba san da labarin zuwan Alkur'ani ba, sun san shi. Ka anna kai kamar ba sani ba, a suke a halin sun sani kuma. Da suka yi haka, to da suka bar shari'a, duk wanda ya bar shari'a sai fada fada fada. Shine wattaba ma tadri shayatin, sai suka ba abin da shaidanu suke karantawa a mulkin Annabi Suleiman. Shine ga tun gaban Allah ya yarda. Kuma ganin akwai hadisi ko za mu kai ɗan yin karatu na sai kuma. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mana.